Sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye daga bakin Aisha Aliyu taku nike cewa assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin fasahar marubuta, inda nike karanta muku littafi na mai suna Juyayyen Lamari, wanda ni Aisha taku ce na rubuta kuma nike shirin karanta muku shi daki-daki. A don haka sai na ce ku gyara zama domin jin yadda za ta kasance ta cikin littafin Juyayyen Lamari. Idan dai ba ku manta ba, a lokacin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda kuka ji cewa Asim ɗin cikin kulawa a hankali ya ɗan matsa hannayen nata cikin salo na yi musu tausa a hankali. Nan ya ce, "Allah yi miki albarka, kin ji shatuna?" "Amin yallaɓai," ta faɗi domin ita ma takan kira shi da sunan yallaɓai. Sannan a hankali ya samu ya janyo ta zuwa jikin shi cikin sauri, hankalin shi a tashe a yayin da ya lura da hawayen da ke kwaranyowa daga idanuwanta. A kiɗime ya ce, "Kuka kike shatuna?" Ya kuma riƙo ta sannan ya ce cikin kulawa, "Da Allah ki daina, kin ci shatuna? Idan kuma ba so kike yi ni ma na fara kukan ba." Nan ya shiga share mata 'yar ƙwallar da ke kwaranyowa. Hawayen da take zubarwa sun gaza tsayawa sosai, ta ci gaba da zubar da ƙwallon. Shi kuwa Asim sosai hankalin shi ya kuma tashi, nan da nan gabaki ɗaya duk ya bi ya kiɗime sosai. Yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya a kashi na 6. A yi sauraro lafiya. Kafin ya ankara har shi ma ya fara zubar da hawaye. Ita kuwa Aisha sosai zuciyarta take mata zafi. Da ganin shi ma Asim ɗin ya fara zubar da hawayen, kawai sai ta yi maza ita da kanta ta shiga share ƙwallar da ta zubo mata. Bayan 'yan koke-koken nan suka yi sallama da junansu, inda Asim ɗin ya tafi, ita kuma Aisha ta koma cikin gida. Dawowarta ke da wuya ta yi maza ta faɗa kan gado jikinta a sanyaye, ta fashe da wani irin kuka mai sosa zuciya. A ta ɓangaren Asim shi ma bayan ya koma gida haka ya yi ta juyayin Aishan a ran shi, inda hawayen da ya ga tana zubarwa daga idanuwanta suka dinga dawo mishi tunanin, ya ji gaba ɗaya jikin shi ya yi sanyi, hankalin shi ya tashi. Jim kaɗan ya lalubo wayar shi, kai tsaye ya kira Aisha tare da manna wayar a daidai saitin kunnen shi. Bugu ɗaya wayar ta yi, Aishan ta ɗauka cikin sauke wani irin lafiyayyen ajiyan zuciya ta yi maza ta ce, "Yallaɓai." Shi ma ya ce, "Shatuna," cikin kulawa. Haka suka kuma shiga hirarsu ta masoya, inda daga bisani duk kowannensu ya kwanta ya yi barci. Washe gari kuwa Aisha makara ta yi domin jiya ta ya ɗauke ta tsawon lokaci bata samu ta yi bacci da wuri ba. Tana tashi ta shiga lalubar wayarta ƙarƙashin filo, inda kanta tsaye ta gwada kiran lambar Asim. Lambar tashi ƙin shiga ta yi. Duk da ya yi mata bayanin dama za ta iya yiwuwa ba za ta same shi a waya ba yau ɗin. Duba da yau tafiyar da zai yi tafiya ce mai tsayi, inda ƙasar ma gabaki ɗaya zai bari. Sai dai duk da hakan, duk da ya gaya mata, hankalin Aisha sai da ya tashi domin ta so a ce a yau ɗin nan ta ji muryar masoyin nata Asim. Haka ta kuma mai da kanta bisa filo. Ta ɗan yi shiru na wani ɗan lokaci, inda daga bisani ta kuma yunƙurawa ta yi waje. A safiyar ne ta samu ta je ta ɗauro alwala, inda ta zube bisa dadduma, sannan ta ɗaura sallar asubahi saboda ta makara. Bayan ta idar ta yi addu'a, sannan ta kuma ficewa can tsakar gida, inda kamar kullum ta kama Mama Amina aiki, inda har Mama Amina ta ma bar mata ragowar aikin.
Aisha ta ƙarasa can dai da hantsi, duk da rashin nuna ko in kula da Mama Amina take yi dangane da lamarin yaran mijin nata, wato su Aisha, Ramlat da kuma Anta Azima, har sai da Mama Amina ta fahimci irin yadda Aisha gabaki ɗaya yanayin ta ya sauya, inda daga tafiyar Asim tun a jiya amma shine zuwa yau gaba ɗaya ta yi wani laushi. Nan ta kallaci Aisha yayin da Aisha ta riƙo tukunya girkin abincin rana da ta dafo musu za ta kawo wa Mama Amina ɗakinta. Sosai Mama Amina ta kallaci Aisha sannan ta ce, "Wai ke tantabara uwar soyayya ko? Daga tafiyar shi jiya shine duk kin yi wani irin mashau-mashau. Za ma ki dawo daidai ne yarinya." Fuskarta a sake take yi wa Aisha magana, inda har da 'yar fara'arta. Aisha mamaki ta yi sosai ganin yau ita ce ake wa magana har da dariya, sannan cikin yanayin zaulaya, don yakan ɗauke su tsawon lokaci Mama Amina bata koyi mata dariya ba, amma yau ita ce har da zaulaya. A can cikin ranta ta ce, "Lallai Asim yallaɓaina da kanshi kenan, gaskiya yana da sa'a sosai, domin shi na ga alamar ya samu gurbi sosai a zuciyar Mama Amina." Nan Mama Amina ta kuma bin Aisha da kallo sannan ta ce, "Sai ki ɗauko kwano ki iba abincin yadda zai ishe ki." Cikin sauri Aisha ta ɗago kai cikin mamaki ta maida wa Mama Aminan da amsa, "To kawai." Nan ta sa kai ta fice, jim kaɗan ta dawo hannunta riƙe da kwano. Nan ta zuba ɗin daidai. Mama Amina haka ta kuma sanya ta ta zuba yadda zai ishe ta sosai.
A sashinmu na kasuwanci muna tare da
Aisha Aliyu Taku.
Sana'ar kifa?
Ina yin makeup, sannan salon, sannan kuma ina sai da kayan kicin da kuma kayan decoration wanda ake ƙayata gida da su, ake sawa a gida kala-kala.
Ga dukkanin wanda ke buƙata fa, ta yaya zai iya samun ki?
Za a iya tuntuɓa na ta nambar waya kamar haka: 09061145657 a shafin WhatsApp ko kuma kira.
Idan mutum yana a nesa fa, ta yaya zai iya samun wannan kaya naki fa?
Shine abin da ya fi komai sauƙi, muna yin delivery zuwa duk inda mutum yake, ko kana cikin Kaduna ko ma wajen Kaduna, kai har ma wajen Najeriya.
Tabbas kuwa, wannan shi ake ce ma babban dama maganin nadama. A ƙarshe suke maimaitawa masu sauraro lambar wayan da za su iya tuntuɓar ki domin kira ko kuma neman oda na abin da za su saya.
Nambar wayar da za a tuntuɓe ni ko kira ko WhatsApp ita ce 09061145657.
Aka ce dai a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. A don haka ga dukkanin mai buƙatar waɗannan nau'ikan kayayyaki da ta zayyano, za ku yi tuntuɓar Aisha Aliyu Taku a ko ina kake ciki da wajen Kaduna domin samun garaɓasa. Kuma kar ku manta cewa ta sabke farashi na kayanta da take saidawa akan farashi mai sauƙi fiye da yadda kuke siya a kusa da ku. Sai kun zo.
Inda daga bisani Aisha ta yi godiya sannan ta wuce gidan Mama Mariya. Tun bayan tafiyar Asim ƙasar Qatar, sai abubuwa suka ci gaba da tafiya kamar yadda suke a baya. A ta ɓangaren su, maganar auren Asim da Aisha tana nan kuma suna jin daɗin ta. Sai dai kuma a ta ɓangaren su Asim ɗin ba su ji daga gare shi ba, duk da sun san dama zai iya ɗaukan su tsawon lokaci kafin ya bibiye su. Su ma dai duk da haka ba wani cikakkiyar natsuwa suka samu ba, sun dai fi so su ji ko dai yaya ne ya dai musu magana don su ji ya lafiyar take. A daren ranar ne wata bakuwar namba ta yi wa Aisha magana ta WhatsApp, inda Aisha tana buɗewa sai kawai ta ji sautin muryar Asim. Tana jin sautin muryar Asim ɗin nata, nan ta ɗan lamshe ido, sai da ta ɗan runtsa wa'innan rainannin idanuwan nata, sannan ta nemi gefen gado ta zauna sosai, ta kuma kunna saƙon magana da ya turo mata ta kuma ji. Bayan ta ji ya kai har sau uku, sai hankalinta ya dawo jikinta, sannan ta maida mishi da amsa tare da gaishe shi. Nan ya yi mata bayanin dalilin da ya sa ta ɗan ji shi shiru har na wasu kwanaki, inda ya yi mata bayanin ɗan hatsarin da ya haɗu da shi a hanya, inda har hakan ya sa ya yi sanadiyar ɓacewar wayar tashi. Bayan sun gama fahimtar juna, na Aisha ta yi gaggawan ajiye sabuwar lambar masoyin nata Asim wanda ya yi mata magana da shi a wayarta.
Soyayya a kullum ƙara ƙulluwa kawai take yi a tsakaninsu. Kusan ko da yaushe suna tare, lokaci zuwa lokaci sukan yi magana, shaƙuwa da jituwa a tsakaninsu sai ƙara ƙaruwa kawai yake yi. Duba da Asim ɗin ya yi tafiya yanzu, ganin juna ba zai yiwuwa musu ba sai dai waya. Hakan yakan sa kusan ko da yaushe suna WhatsApp suna hira da junansu. Hatta da fita idan Asim zai yi, sai ya sanar da ita. Wasu lokutan ma ta bi shi da addu'a, sai bayan ta mishi addu'a ya sa kai ya fita. Kusan ko da yaushe suna jin motsin junansu. Kai hatta da cin abinci idan za su yi, sukan sanar da juna. Haka zalika idan Asim ɗin gurin aiki zai tafi, shi ma sai ya sanar da ita ta mishi addu'a. Haka Asim ya zame mata wani irin babban aboki, domin ba iya alaƙar soyayya suke yi ba, su mai da kansu wasu manyan abokan shawarar juna. Alaƙa suke yi ba kamar sauran masoya ba, musamman ma wa'inda ba su yi aure ba. Alaƙa suke yi ta nuna tsananin shaƙuwa da kuma tausayin junansu sosai. Har idan ma wani abu ne na daɗi ko kuma akasin haka ya faru da ɗaya daga cikinsu, to fa lallai ɗayan shine wanda zai fara sani kafin wani can ya ji. Sannan a hankali Asim ya dace da gurin aiki mai kyau a can ƙasar Qatar, domin a baya bayan zuwan nashi ƙasar Qatar ɗin ya ɗan yi fama da rashin samun gurin aiki na ƙwarai, inda daga bisani ya samu gurin wani Balarabe wanda suka samu daidaito sosai. Aisha a matsayinta na marainiya a ko da yaushe tana yi wa Asim ɗin wani irin kallon garkuwa ne a gare ta, duba da irin yadda a ko da yaushe yake tsananin bata kulawa. Gidan Hajiya Khadija, ƙanwar ya Salim ce za ta yi aure. Anti Ramla tun farar safiya Hajiya ta aika Atina mai aikin gidan gurin Anti Ramlat, inda Hajiya ta umarci Anti Ramlat ɗin da ta zo. Bayan zuwan Anti Ramlat ɗin ne Hajiya take gaya wa Anti Ramlat cikin kulawa, "Yau za a kawo kayan sanya ranar auren Khadija, saboda haka kina ɗaya daga cikin masu tarbar baƙi." Nan Anti Ramlat ta ce to. Cikin ƙasaita Hajiyan ta kuma kallonta ta ce, "Sun ce da wuri za su zo, don haka sai ki maza ku gama shirya komai." Sosai Anti Ramla ɗin take mamaki, yau dai a karo na farko kenan wani abu ya taso a gidan baban Sinina, amma Hajiya surukarta ita da kanta ta sanya ta a gaba-gaba, wai ita ce yau ake cewa tana daga cikin masu tarbar baƙi. Sosai ita ma ta kuma fuskantar Hajiyar, sannan ta kuma maida mata da amsa, "To mama." Nan ta sa kai ta fice daga shashin Hajiya cike da mamaki, ta ko ƙarasa 'yan aikace-aikacen nata na gida. Cikin sauri ta ko shiga bayi inda ta ɗauro wanka. Bayan ta kammala aikin nata, ta kwashi mintuna a tsaye tana ƙarewa 'yan tsiraran kayan nata kallo, domin har manta rabon da ya Salim ya yi mata ɗinki take yi. A yanzu gani take tamkar an sa ruwa an wanke duk wani labarinta a cikin rayuwar ya Salim gabaki ɗaya. Nan ta kuma gyara tsayuwa sosai yayin da take ƙara ƙarewa kayan nata kallo a ninki a durowa. Kallon cikin wardrobe ɗin take sosai, nan ta hangi wani baƙin leshi wanda bai fiye zane da ado sosai a jikin shi ba. Baƙi ne tas leshin, sai kuma wata 'yar fulawa da aka yi mishi ado da ita mai kalar ja, sai kuma wasu 'yan duwatsu ƙanana kaɗan a jikin leshin. Ɗinkin doguwar riga ne sai kuma ɗan kwalin shi, haka ta sanya. Aikuwa ya yi mata kyau sosai, sai ɗan hasken da take da shi ya kuma fitowa sosai. Haka ta kuma nufa inda takalmanta suke, inda ta ɗauki wani baƙin takalmin fata mai 'yar igiya a ta gefen yatsu, shi ma ta sanya. Nan ta tsaya jikin madubi tana ƙarewa kanta kallo sosai cikin rashin sanin amsa. Ita kaɗai ta tambayi kanta, wai me na rasa ne da har ya Salim yanzu san baya ra'ayina, ko zuwa inda nake baya yi sai yayi niyya, sai dai kawai ranar da na gan shi? Nan wata 'yar ƙwalla ta kuma ciko mata idanu, kafin ta ankara har ta fara zubar da hawaye. A can wani gefen ranta sai kawai ta tuna abin da ke gabanta na hidimar da ta taso musu yau a cikin gidan. Nan ta ajiye tunanin guri ɗaya, inda ta sa kai ta fice ta nufa can harabar Hajiya. Kamar yadda yake a al'adance a al'adar Hausawa, a irin wannan rana gidan amarya suke tarbar gidan ango da wasu kayan kwalam da makwalam.
Lashe kamar irin su snacks da dai sauransu, inda su kuma dangin ango su ma suke kawo kayan sanya ranar aure. Haka ko aka yi, domin tun da wuri Hajiya ta daɗe da sanya masu aiki na musamman da su haɗo mata irin kayayyakin da za ta raba dangin angon da su. Hafsa da wasu 'yan uwa, sai kuma sauran yaran Hajiya da suka yi aure. To masu sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu jalin zamu wannan shiri na wannan lokaci. Duba da yanayin lokaci ta cikin shirin fasahar marubuta kuma a cikin littafin Juyayyen Lamari. Sai na ce ku biyo mu a lokaci na gaba domin tashi daga inda muka kwana. A madadina ni da na rubuta kuma na karanta muku shi daki-daki, Aisha Aliyu taku nake cewa mu huta lafiya. Sai dai kada ku manta, za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani, wato social media, YouTube @AishaTakuHausaNovels, sai kuma TikTok Aisha Taku Writer, sannan Facebook Aisha Aliyu Taku, ko kuma ku tuntuɓe ni ta lambar waya kamar haka: 09061145657. Na gode.